Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shirin. Kamar yadda kuka sani, a yau ne aka sauke Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi daga kan kujerar Sarkin Kano, inda aka naɗa Aminu Ado shine sarki a yanzu a haka. Sai dai amma tambayar da mutane har yanzu ba su yi ba ita ce, shin menene dalilin sauke Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi? Don haka yanzu zan faɗa muku dalilin da yasa aka sauke Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi. Kafin fara shirin gadan-gadan, ina so idan wannan ne farkon zuwanka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka liking ɗin wannan bidiyon. Mun gode. Kamar yadda na faɗa muku da farko, an sauke Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi. Wannan bayani ya zama tabbatacce cewa an sauke Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi. An sauke Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi ne a ranar 9 ga watan March 2020. Alhaji Usman Alhaji shi ya sanar da saukarwar saukewar Sunusi Lamiɗo Sunusi, sakatare na gwamnatin Najeriya. Tambayar da take wa mutane yawo a ƙwaƙwalwa shine har yanzu, shin menene dalilin da yasa aka sauke Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi daga kan kujerar mulkinsa? Bayani ya zo kamar haka daga ofishin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dalilan da yasa aka sauke Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi sun kai guda 10. Na farko shine sukar gwamnatin Kano, wanda ta saba ka'ida na shekara 1999 zuwa shekarar 2013. Idan za ku iya tunawa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zamanto aminin Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi ne, in dai ta fannin rigima ne. Sun kai akalla shekara 3 ana fafatawa da wannan rigima tasu. A wata hira da na da wani tsoho ɗazu, tun shekarar Premier, shekarar da Turawa suka daina mulkar 'yan Najeriya, tun daga wannan shekarar da aka samu kafawar sarakunan gargajiya, har zuwa yanzu ba a taɓa samun sarkin da ya shiga hurumin gwamnati ba, sai Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi. Wannan dalili shine dalilin farko da yasa aka tsige Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi. Dalili na biyu da yasa aka cire Sunusi Lamiɗo Sunusi daga kan kujerarsa shine ra'ayinsa kan aiwatar da shari'ar Musulunci. Ni dai a nawa ganin ban ga laifinsa ba don ya aiwatar da shari'ar Musulunci. To sai dai inda aka samu tsaiko a nan shine gwamnati ba ko ina take amfani da shari'ar Musulunci ba. Dalili na uku da yasa aka tsige Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi shine gyara a harkokin bankunan Najeriya. Dalili na huɗu shine zargin gwamnatin Jonathan da batar da dala biliyan 20. Idan za ku iya tunawa, a mulkin Jonathan an nemi biliyan 20 an rasa, inda Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi ya yi ƙoƙarin tsayawa ta gano ta yaya aka yi biliyan 20 ta ɓata. Wannan dalili shine dalili na huɗu da yasa aka tsige Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi daga kan kujerar mulkinsa. Dalili na biyar da yasa aka tsige Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi shine saɓani da Kwankwaso kan almajirai. A shekarar da ta gabata, gwamna Kwankwaso ya buƙaci ga baki ɗaya a maida almajirai gidajen iyayensu, sannan ka a bar duk wani almajiri a garin Kano. Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi bai fito ya ce ka a ƙi maida su gidansu ba, amma ya ce a yi musu adalci. Ma'ana yana nufin waɗanda suka zauna suka fara yin sana'o'i, a bar su a garin Kano su ci gaba da sana'o'insu, ragowar kuma sai a maida su gida. Wannan shine dalili na biyar da yasa aka sauke Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi. Dalili na shida kuma shine sukar Boko Haram. Kamar yadda ku sani, a lokacin da aka shiga tsakan mai wuya na rikicin 'yan Boko Haram, Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka dinga fitowa ba tsoro, suka dinga nuna fushinsu akan abin da Boko Haram suke aikata wa jama'a, kama daga kisa har ga raunatawa. Idan za ku iya tuna wata kalma da Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi ya faɗa a cikin masallacin garin Kano, inda yake cewa, "Mutanen Kano, ku fito ku kare kanku, gwamnati ba abin da za ta yi muku." Wannan shine dalili na shida da yasa aka cire Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi. Dalili na bakwai kuma shine dokar auratayya. Kamar yadda ku sani, 'yan matan Najeriya suna neman su fi mazajen yawa a Najeriya. Wannan dalili yasa Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi ya yi magana akan auratayya, inda yake cewa mai mata ɗaya ya kamata ya ƙara aure, wanda kuma ba shi da ita ya kamata ya nema. Sarki Sunusi ya so ya kafa wannan doka saboda yawan da 'yan matan Arewa yanzu suke da shi, amma sai hakan ya ci tura. Dalili na takwas shine Sarki Sunusi da Gwamna Yari. Dalili na tara da yasa aka tsige Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi shine sukar ciyo bashi don aikin jirgin ƙasa a garin Kano. Sarki Sunusi bai ba da goyon a ciyo bashi domin aikin jirgin ƙasa a garin Kano ba. Ya soki wannan ra'ayi. Wannan dalili shine dalili na tara da yasa aka cire Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi. Dalili na 10, wanda shine jama'a suke ta jira in faɗa, shine zargin goyon bayan PDP a zaɓen gwamnan Kano. Ma'ana ya goyi zaɓen Abba Gida Gida a matsayin gwamnan jihar Kano. Jama'a, zan ɗan yi bayani takaitacce akan wannan magana ta ƙarshe. Wannan dalili shine babban dalilin da yasa aka cire Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi. Kamar yadda ku sani dai, Sarki Sunusi Lamiɗo ya fito ƙarara ya nuna shi Abba Gida Gida yake yi a matsayin gwamnan jihar Kano. Wannan abu dai ya ɓata wa gwamna Abdullahi Ganduje rai matuƙa. Tun daga lokacin da aka sanar da cewa gwamna Abdullahi Ganduje shine gwamnan jihar Kano, tun daga wannan lokacin Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi ya fara shiga cikin ɓacin rai ta dalilin gwamnan jihar Kano. Akwai ginin bridge da ake yi na gadar sama na hanyar Farm Center. Akwai wani katafaren gidan Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi akan hanyar wannan gada ta sama. Ita wannan gada dai da ake ginawa.
mallakin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce, domin shi ne yake gina ta. Sai ya zamanto ana dab da kammala wannan gada, gadar bata ƙarasa kammaluwa ba. Dalili kuwa shine tsayin ta bai kai ba, gadar bata kai har ƙarshe ba. Da aka sanarwa da Dr. Abdullahi Umar Ganduje cewa tsayin gada bai kai ba, a nan ne Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da umarnin abu gadar ta ajiyayyen gidan Sarki Sunusi. Masu aikin gadar ba tare da sun tambayi Sarki Sunusi Lamido Sunusi ba, nan take suka shiga aikinsu. Suka bi ta gidan Sarki Sunusi Lamido Sunusi suka yi gada. Da aka tashi bawa Sarki Sunusi Lamido Sunusi kuɗin diyyar gidansa da aka bi ta kai, abin baƙin ciki shine 300,000 aka ɗauka aka bashi, wanda gidansa aƙalla ya kai miliyan 50. Sarki Sunusi Lamido Sunusi ko kallon kuɗin da aka turo bai ba. To bayan haka ne kuma sai ɓullar wannan magana ta fito ta sauke Sarki Sunusi Lamido Sunusi a matsayin sarkin Kano. Menene ra'ayinku akan sauke Sarki Sunusi Lamido Sunusi da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayi? Shin kuna ganin hakan yayi daidai ko ku saɓanin haka? Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a sashenmu na comment. Sannan idan wannan ne farkon zuwanku wannan tashar, ina so ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Idan ka yi subscribing ɗin wannan tashar kuma, muna so ka yi liking ɗin wannan bidiyon. Mun gode. Muna so idan ka kalli wannan bidiyo ka tura 'yan uwa da abokan arziki domin su ga dalilin da yasa aka sauke Sarki Sunusi Lamido Sunusi.